Ina nan tare da wata kyakkyawar mace wadda ita ma ta samu halaran wannan taron da kuke gani na Asiwaju Scorecard Series da ake gudanarwa yau a Abuja. Malama, ki gaya ma Queen Amina TV sunanki da kuma ko ke wace ce.
Assalamu alaikum, sunana Aisha Abdulkadir Yusuf. I'm also a APC Youth member. I'm a PBAT Media Center member. And I'll just say I'm an APC Youth member altogether.
APC member.
Yes.
Wannan kyan da kika yi kwalliya ne ko haka kyanki yake?
Wannan dai ba zan iya ansawa ba, amma dai masha Allah.
Ba za ki iya ansawa ba. Eh, to wannan taron da kika zo yi, menene za a tattauna yau, ko baki sani ba tukuna?
Ah, to daga ganin sunan dai Asiwaju Scorecard.
Scorecard, eh.
Well, ina gani it has to do with gwamnatin shugaban kasa, abubuwan da ya tattauna ya sa a ƙasa wa mutane, policies ɗinsa da law da bill kamar student loan, housing, health. So ina ganin za a tattauna a kai ne a ga way forward, insha Allah.
Me aka yi, me ake ciki, kuma ina za a je.
Me ake ciki Haka ne, gaskiya.
Eh, to a tunaninki kina ganin kamar mutanen gari suna jin daɗin wannan gwamnati ko me zaki ce?
Well, yanzu dai da gaske mutane ba su jin daɗin gwamnatin nan a yanzu dai. Amma dai kin ga zai yi shekara ɗaya wannan 29th of this month, May. So for the first time a president yana shiga, ya yi appointing ministers, ya yi appointing a lot of government officials, kuma he has put a lot of policies into place. Mutane ba su jin daɗi yanzu, amma insha Allah nan gaba kafin 4 years ɗinsa ya ending za su ji daɗi, za su ga amfanin abin da yake yi. Dole za a sha wahala yanzu, amma zuwa nan gaba insha Allahu mutane za su ji daɗin mulkin shugaban ƙasa.
Tun da daman sai an yi shimfiɗa sannan a zo a abu nan.
Haka ne. Haka ne, gaskiya.
To ke kina jin daɗi ko ke ma a haka kike?
Wannan dai ba za a ansa ba.
Ba za ki ansa ba.
Wannan dai ba za a ansa ba, amma dai mun gode wa Allah, masha Allah.
Ah, da kyau. To bari mu shiga ciki ko mu ga me zai gudana kafin mu dawo kuma an jima mu sake tattauna a daidai da abun da aka tattauna a ciki.
Ba komai. Ba komai. Insha Allah, insha Allah.
To Malama Aisha, ko mun gode ƙwarai.
Ba komai, ni ma na gode.
Yawwa.